Uwa, wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah ga bawa. Ka yi kuskure, ka yi laifi, ka yi abin da ba daidai ba, sai a jarrabi mutum da wata jarrabawa ta sanadiyar aikin da ya yi ba daidai ba, sai ya tsinkayi cewa jarrabawa ce daga Allah, tunatarwa ce, sai ya sauri ya gyara. Wannan ni'ima ce. Me yasa na ce ni'ima ce? Za mu fahimci haka ne ta in muka kalli wasu da yawa daga cikin mutane, jarrabawa tana zuwa musu a cikin rayuwa ba tare da ma sun gane cewa jarrabawa ba ce. To in ba su gane cewa jarrabawa ba ce, ya za a yi su koma ga Allah, su tuba, su nemi gafarar Allah? Sai su ɗauka ma wani buɗi ne daga Allah, alhali kila azaba ce da ni'ima da masifa da jarrabawa daga Allah subhanahu wataala take zuwa musu. Saboda me? Saboda ana so ne idan jarrabawar ta zo ta rinsunar da zuciyar mutum, ta sa mutum ya koma ga Allah, ya nemi gafarar Allah akan abin da ya yi jiya da shekaran jiya. To in yanzu ba su gane ba, bayan da za a yi su koma ga Allah. Shi yasa Allah ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytan ma kanu ya'malun. Ina ma da a ce lokacin da uƙubar mu da jarrabawar mu ta zo musu, tadarra'u, da sun koyar da kai, sun koma ga Allah, sun nemi gafarar Allah. Sai dai kash, qasat qulubuhum, inda matsalar take, zukatansu sai suka bushe, sai shaidan ya dinga ƙawata musu cewa ai ba matsala, ai wannan buɗi ne, fatahi ne daga Allah. A'a, abin da ke faruwan nan, misali kamar misali cututtukan da ake fama da su yanzu, falaula irja'ahum ba'suna tadarra'u, mutane su gane cewa ukuba ce daga Allah, a koma ga Allah a tuba. A'a, sai a shagalta da tattauna akan wani abin da zai mantar da mutane ma cewa ya za a yi su koma ga Allah subhanahu wataala. Irin wannan shine abin da ya faru da Adawa lokacin da suka fito na fito da annabin Allah, Annabi Hud. Suka dinga cewa a azabtar da su, a halaka su. To Allah subhanahu wa ta'ala in ya tashi kama bawa, yana kama shi ne ta inda baya tunani. Sai Allah ya kaddara halakar su ta zo ta sanadiyar iska, gajimari ya haɗu, hadari ya cika gari. To da suka gani, suka ga hadari da gajimari ya fuskanci gonakinsu, sai suka ce hadha aridun mumtiruna, ai ruwa ne zai sauka, gonanmu za ta amfana. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Sai Allah ya ce ina, bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha adhabun alim. Allah ya ce ina, ai ba ruwan rahama ba da kuke tunani wai zai sauko ya amfanar da amfanin gonarku. Me zai faru? Iska ce wacce babu komai a cikinta sai azaba mai raɗaɗi. Saboda haka babban saƙo a nan, ‘yan uwa, mu fahimci muhimmancin duk sanda ka samu kanka a cikin matsala, wata jarrabawa, ka fara tuno cewa daga zunubanka ne, daga wani kuskuren da kai ne. Wannan zai taimake ka wajen ka nemi gafarar Allah, kuma abin da Allah yake so kenan, kuma ka koma gare shi.